Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matan Arewa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yanzu babu yanda za a yi kenan. Akwai maganin da za mu ɗora ta a kai, insha Allahu zai taimaka. Rintse idanunsa da ƙarfi Saif ya yana jin ƙirjinsa ya masa wani irin nauyin gaske. A hankali ya soma buɗe idanunsa yana sauke su a kan fuskar likitan haɗi da cewar, "Try your best, doctor, ita kaɗai muke da." Cike da bashi tabbaci ya ɗaga masa kansa, miƙewa ya fice daga ofishin. Sai Abdulaziz ne ya tsaya karɓar takardar sakamakon gwajin. A inda suka zauna ɗazun ya iske shi, ya ƙurawa hanyar shigowa ido. Sai dai tun daga kallon farko da ya masa ya fahimci hankalin shi ba a nan yake ba, domin ya daɗe da yin nisa da barin gangar jikinsa. Kusa da shi ya zauna, a sanyaye yake faɗin, "Ka yi haƙuri Saifuddin. Ka ɗauki hakan a matsayin jarabawar rayuwar da duk wanda ya cika muminin ƙwarai baya guje mata kuma baya fushi in dai ta riske shi. Addu'a shi ne babban makamin da za mu riƙe yanzu, sai kuma shawarar da likita ya bayar na cika mata wasu muradanta. Ka yi haƙuri. Ka taushi zuciyarka, tabbas na san abin is not easy, but try." Kansa kawai ya iya ɗaga masa kafin a hankali ya furta, "Thanks for standing at my side in this situation." Murmushi kawai Abdulaziz ya sakar masa don ya fahimci ƙarfin hali kawai yake yi wajen ɓoye tarin damuwar da ke cikin ƙalbinsa, ba tare da sun bayyana bisa fuskarsa ba. Sun ɗau lokaci a wajen, cikinsu babu wanda ya kuma yin magana kafin suka koma ɗakin. Bacci suka iske ta tana yi, ganin hakan ya sanya su fita zuwa masallaci domin gabatar da sallar la'asar. Tun a hanya Faruk yake tambayarsa dalilin kiran da likitan ya yi masa cikin gaggawa, amma sam ya ƙi ba shi gamsasshiyar amsa, sai ma sauya zancen da ya yi da wani daban. Sai da aka jera kwana 2 a tsakani bai bari Faruk ya fahimci komai ba. A yinin na ukun suna zaune a ɗakin wayarsa ta soma ruri, jikinsa a sanyaye ya fito da ita daga cikin aljihunsa ba tare da ya tsaya duba mai kiran ba ya ɗaga ya kara a kunnensa. Jin muryar Yaya Majid ya sanya shi gyara zama, suka gaisa sosai. Nan yake sanar da shi sai yanzu ya kunna wayarsa yake cin karo da saƙonsa da ya yi matuƙar sanya shi cikin farin ciki sosai. Suka taɓa hira. Sannan suka yi sallama bayan ya gama jaddada masa saƙon godiyarsa ga su Abba kafin ya zo musamman ya yi shi da kansa. Yana ɗaga idonsa suka haɗa ido da Umma, saurin sanar da nashi ƙasa ya yi, don baya iya kallon cikin idanunta matuƙar ba bacci take yi ba. Wani irin tausayinta na musamman da su ma kansu ne ya mamaye masa rai da ruhinsa. Ji yake yi kamar ya fice titi ya yi hauka ko zai ji sanyin raɗaɗi da sukar da yake ji a zuciyarsa. Murmushi ya ƙaƙalo ya dasa a fuskarsa kafin ya ce, "Wannan shi ne wanda mahaifinsa ya yi sanadiyyar samun lafiyarki. Ummi, mutanen ne sun yi min abin da ba zan taɓa mancewa da su ba a cikin rayuwata." Allah sarki, Allah ya saka musu. Insha Allahu ni ma za ka kai ni har inda suke ne musu godiya da kaina. Amin duk suka haɗe baki wajen faɗi shi da Faruk da kuma Abdulaziz kafin Ummi ta ci gaba da cewa, "Baka sanar da ni sunanta ba." Cike da mamaki ya ce, "Waye kenan?" Sai da ta kuma yin wani murmushin ta ce, "Wacce na ganku a hoto." Ƙatuwar ajiyar zuciya ya saki, kai tsaye ba zai iya fitowa ya faɗa mata cewar bai san sunanta ba, duk da a gabansa Majid ya sha ambatar sunan, amma bai taɓa damuwa da ya riƙe ba. Ka sanya a ranka cewar duk wani abin da ya same ta Allah ne ya ƙaddara shi, domin likita ba shi yake yi ba. Ganin ya carke ya sanya Abdulaziz saurin faɗin, "Zakiya sunanta, Ummi." Kanta ta jinjina ta ce, "Sai yaushe zan ganta, Saifuddin?" Za ki ganta Ummi, ai da yake ba a kusa take ba ne, da kin ganta. Ya faɗa yana haɗiye wani miyau mai kauri da ya tarar masa a baki. Wani kallo Faruk yake bin sa da shi na son ƙarin haske game da maganganun nasa. Wace ce Zakiya, a ina suka san juna da shi da har yake faɗin sun ɗau lokaci tare? Bai kai ga cimma amsoshin tambayoyin da ya yi wa kansa ba muryar Ummi ta katse masa hanzari. Zan so na ganta kwana kusa, domin yanzu bani da wani burin da ya wuce Na ga aurenku Saifuddin, kai da ɗan uwanka. Ummi, har cikin ranki wannan yana daga cikin burin da kike son cimmawa? Kai tsaye ya jefa mata tambayar, ta ɗaga masa kanta tare da faɗin ƙwarai kuwa. Ko ranar na mutu, to tabbas kun cike min babban giɓin da ke cikin zuciyata. Sai da ya sauke ajiyar numfashi kana ya ce, kin kusa ganin wannan ranar Ummi, zan cika miki wannan giɓin. Yana kawowa nan ya miƙe ya fice da sauri ya bar cikin ɗakin saboda hawayen da suka tarar masa a kurmin idaniyarsa. Da sauri Faruk ya rufa masa baya, Abdulaziz ma ya miƙe sai da ya mata sallama da addu'ar Allah ya ƙara lafiya. Sannan ya fice. Yana fita cikin harabar asibitin ya zarce ya shiga motarsa ya lock ɗin kansa tare da ɗaura kansa kan sitiyarin motar. A hankali hawayen da suka cika ƙoramar idaniyarsa suke tsiyaya suna wanke masa fuska. Knocking Faruk ya fara yi a hankali don ya ga shigarsa cikin motar. Sai da ya ɗauki tsawon mintoci yana yi har Abdulaziz ya ƙaraso sannan ya buɗe. Shiga suka yi, Faruk ya zauna a gaba yayin da Abdulaziz ya shiga baya. Yaya Saif, wai duk wannan wasan kwaikwayon na menene? Wace ce wannan Zakiyar, a ina kuka haɗu kuma yaushe? Me kake ɓoye min cikin kwanakin nan? Na fahimci kana cikin matuƙar damuwa, amma ka ƙi bani damar tambayar ka. A jere Faruk yake jefo masa tambayoyin da ya sanya shi cije leɓɓansa kafin ya ce, wacce Ummi ta ga hotonta a cikin wayata ita ce Zakiya. Da sauri ya tari numfashinsa, to yaushe kuka san juna da ita, me yasa Ummi ta damu da maganarta? Me ya dalilin shigarka damuwa a wannan lokacin da ya kamata mu yi farin ciki da godiya ga Allah bisa warakar da ya saukar wa Ummi? Saboda na cika mata burinta Umar. Ummi tana ɗauke da ciwon kansa wanda take matakin ƙarshe. Likitoci sun ce ba za ta wuce watanni 6 a raye ba. Wannan shi ne burinta na ƙarshe da take nema a gare mu. Ta yaya kake tunanin zan iya kallon idanunta na gaya mata cewar babu wani alaƙa tsakanina da yarinyar da ta gan mu a hoto tare, bayan abin da zuciyarta take faɗa mata, kuma ta zauna a kansa? Ta yaya kake tunanin zan iya kallon idonta na furta mata cewar hasashenta ba gaskiya ba ne? Ta yaya zan sanar da ita cewar burin da take muradi a kanmu ban shirya yin shi ba yanzu? Ba zan iya ba, ba zan iya ba Umar, dole ce ta sanya ni yin komai. Kuka mai sauti Umar ya fashe da shi tare da faɗawa jikinsa, jikinsa har wani rawa yake yi. A fili yake bayyanar da raunin da ke cikin ƙalbinsa. Cikin zub da hawaye Abdulaziz ya furta, duk ni na ja komai. Ni ne sila. Da ban ɗauki wannan hoton na turo maka ba, wataƙil da duk hakan bai faru ba. Wataƙil da baka aikata abin da ya kasance ba halinka ba ne, wato ƙarya ga mahaifiyarka. Babu laifinka Abdul, daman tun can Allah ya ƙaddara faruwarsa. Shi yasa kaga ƙaddara ta sanya mu tsayawa a jihar Yobe. Sai da ya ɗago Faruk ɗin da har yanzu yake jikin shi yana share masa hawayen fuskarsa. Yake faɗin, ka daina kuka, ka daina, addu'a za ka yi mata. Umar, shi za ta fi buƙata. Sannan kuma ai maganar likita ba zancen Allah ba ne da za mu ba da dukkan yarda da yaƙinin mu gare ta. Babu wanda ya san ranar mutuwar wani mai. Babu wanda ya san ranar mutuwar wani. Sai wanda rayukan yake hannunsa. Duk abin da ka ga ya faru da ita to ka sanya a ranka cewar daman haka Allah ya rubuta a gare ta, ka ji? Kansa ya ɗaga masa cikin dasasshiyar murya ya ce, to yanzu yaya za ka yi da yarinyar fa? Numfashi ya sauke a wahale saboda nauyin da ƙirjinsa ya masa, kana ya ce, zan nemi aurenta idan har ba a yi mata miji ba. Zan aure ta ko don cika wa Ummi burinta. Tsit cikin motar ya ɗauki shiru, ba a jiyo kowane sauti illa na ajiyar numfashin da suke saukewa a kai a kai. A hankali ya mayar da jikinsa ya jingina jikin kujerar motar tare da lumshe idanunsa. Yana jin nauyin da ƙirjinsa ya masa yana ƙara hauhawa. Sunan mahaliccinsa ɗari ba ɗaya yake ambatowa cikin ransa a ƙoƙarin samarwa kansa nutsuwar rai da kuma ruhi. Magana da Faruk ya soma yi cikin dasasshiyar muryar shi ya tilasta masa buɗe idanunsa da yake jin har wani zafi-zafi suke yi masa, ya zube su a kansa. Yaya Saif, Allah ya dubi kyakkyawar niyyarka akan wannan abin ya kawo maka komai da sauƙi, ya ba wa Ummi lafiya mai inganci. A cikin zuciyarsa ya amsa da amin yana ƙoƙarin danne abin da yake jin yana taso masa a cikin zuciya. Ya sakar masa da takaitaccen murmushi kafin Abdulaziz ya soma faɗin, yanzu ta ina za ka fara? Idan kuma an riga da an yi mata miji fa yaya kenan?
Ƙatuwar ajiyar numfashi ya saki haɗi da faɗin, "Duk yadda zan yi domin cikawa Ummi wannan burin. Amma kafin nan ina so a ƙara yi mata gwajin wannan lalurar don na kore kokwanton da ke raina." Jinjina kansa Abdulaziz ya ce, "Abin da ya kamata kenan, Allah ya sa mu dace." Haɗe baki suka yi wajen furta kalmar amin kafin suka fito suka nufi masallaci saboda kiran sallar da aka soma yi. Haka kawai yau na tashi gaba ɗaya na rasa gane kaina. Takamaiman abu guda ba zan iya kamawa na ce shi yake damuna ba. Kamar wacce aka zare wa laka haka nake aiwatar da komai. Ina zaune a ɗakinmu ina shafa mai sama-sama a ƙafata, wayata ta soma ruri. Ganin sunan Nawara ya bayyana cikin sikirin ɗin wayar ya sa ni ɗaga kiran na sanya ta a handsfree. Na ci gaba da shafa man. Gaisawa muka yi tare da tambayar lafiyar juna, sannan ta sanar da ni cewar Mr. Saif da wasu malamai biyu sun ɗaura masa test ɗinsu a portal na duba. Muna yin sallama da ita na zura doguwar rigata tare da ɗaura hijabi a kai na nufi ɗakin Yaya Majid. Ban iske shi a nan ba, don haka na nufi sashen Hajiya Babba ko zan same shi a can. Ai kuwa tun kafin na ƙaraso na hango takalmansa a bakin ƙofar falonta. Na shiga na zauna tare da gaishe su, duka suka amsa mana cike da so da kulawa. Sannan na sanar da Yaya Majid abin da yake tafe da ni cikin faɗin, "Daman yanzu muka gama waya da Nawara. Take sanar da ni cewar an ɗaura mana wasu test a portal. Wayata babu data, shine nake so na duba a naka wayar idan akwai." Sai da ya zaro wayar daga aljihunsa ya miƙo mini tare da cewa, "Ga shi ki duba, Allah ya sa a ga alkhairi." Da sauri na na amsa da amin ya Allah. Na karɓi wayar cikin rawar jiki da fargaba. Ban san abin da zan tarar ba na fara sanya matriculation number na da password bayan na shiga page ɗin jami'ar a manhajar Chrome. Wani nannauyan ajiyar numfashi na saka tare da hamdala a tare, yayin da na yi tozali da kyakkyawan sakamako a dukkan gwajin. Na miƙa wa Yaya Majid ya gani, sannan ya miƙa wa Hajiya Babba. Washe baki tai. Duk da bata fahimci komai a rubutun ba tana faɗin, "Allah ya sanya alkhairi takwara." Amin muka amsa tare da Yaya Majid kafin ya gyara zama ya soma faɗin, "Hajiya, na mance ban faɗa miki ba. Ina waɗannan mutanen da suka zo kwanaki yayin bikin su Ikilima har suka kwana biyu? Malaman makarantar su Na'ima." Kanta ta ɗaga masa alamar ta gane zancen tare da ɗaurawa da, "Waɗanda suka amshi ruwan rubutun mahaifiyarsu ko? Ko yaya jikin nata yanzu? Su dai jiya mun yi waya da su suke shaida mana cewar ta samu lafiya don har magana ma tana yi. Suka ce na yi wa su Abba godiya sosai kafin su so da kansu su ma." Kai masha Allah, alhamdulillah, amma na yi farin ciki wallahi sosai. Ai jinya akwai tashin hankali musamman na iyaye. Allah dai ya ƙara mana lafiya mai inganci, amin. Na amsa da shi a sanyaye ina godiya ga Allah da ya ba wannan baiwar tasa lafiya. Ba na mance ranar farko da Mr. Saif ɗin bai shigo ya yi mana lecture ba, satin da ya zagayo yake faɗin mahaifiyarsa ce ta yi hatsari tana kwance a asibiti. Aka yi ta yi mata fatan samun lafiya. Zance suka ci gaba da tattaunawa har su Abba suka shigo, Yaya Majid ɗin ya sanar da su sosai. Su ma suka nuna matuƙar jin daɗinsu game da lamarin, tare da ƙare mata addu'ar samun lafiya. Sai da na koma sashinmu nake sanar da Anti Zakiya da kuma Umma, gaba ɗayansu sun yi matuƙar farin cikin jin labarin. Ina zaune Zainab ta shigo wai Salma ta aiko na je tana nema na. Daga ni har Umma haɗe baki muka yi wajen faɗin, "Lafiya?" Ni ma ban sani ba. Ummansu ne ta aike ni gidan, shine Anti Salma ta ce na kirawo mata ke. Ki je da sauri. Zainab ta faɗa tana miƙewa ta fice daga ɗakin saboda kiran da ummanta ta ƙwalo mata. "Tashi ki je, ko wani abun ne mai mahimmanci." Umma ta faɗa cikin ba da umarni. Hijabi na da yake kaina na gyara masa zama na fice cikin sauri. A zaure na tarar da Nuren ya dage sai ya bi ni, na riƙo hannunsa muka fice. Reras muka iske tilin yaran gidan zaune da iyayensu su ne musu rabon koko, kowa riƙe da kofinsa. Har ƙasa na tsugunna na gaishe su suka amsa mana suna aika mini wani kallo da na gaza gano ma'anarsa. Tsam na miƙe na shige ɗakin Salma kamar an jefo ni kan gadonta. Na iske ta, ta kwanta rub da ciki, kusa da ita ne wa kaina mazauni. Ina ƙare mata kallo don ko shigowa ta bata ji ba, balle zaman da na yi kusa da ita. Sai da na taɓo ƙafarta ina faɗin sunanta sannan ta tashi zaune tana mintsine. Tana mutsuke guntun hawayen da ya maƙale a idanunta. "Kin iso?" Idanuna kar a kanta na ce, "Na iso Salma, menene yake faruwa na kamar kuka kike yi?"
Ƙaton gauron numfashi ta saki kafin ta samu zarafin faɗin, "Akwai matsala Na'ima, babban matsala wallahi." Tuni na fara daburcewa na ce, "Subhanallahi, wani irin matsala kuma?" Nurain na kallo sanda nake ƙarƙare zancen da yake zaune kusa da ni yana wasa da wayata. Karɓa ne na buɗe na kunna masa kallo na ce ya je kan kujera ya zauna. Sannan na maido da hankali na ga Salman da ta yi ƙasa da kanta. Na ce, "Ina jin ki, menene?" Na'ima, koyaushe cikin tunanin dalilin Umma na tursasa na auren Malam Mamman. Amma cikin kwanakin da na yi cikin gidansa na fara fuskantar wasu abubuwa da suka fara sa ni zargin tabbas akwai wata a ƙasa. Ta baya yake kusanta ta, na yi masa ƙorafin haramcin hakan a addini da kuma lafiya. Amma sai ya hau min faɗa a kan cewar ba ya aure ni ne don hakan ba. Ya aure ni ne don hakan ba ne, hasali ma saboda wata manufarsa ta daban ya auro ni. Da zarar ya cimma burinsa zai iya rabuwa da ni. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.